Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Yammacin Afirka ta ECOWAS ta ba wa sojojin Jamhuriyar Nijar da suka yi juyin mulki wa'adin mako guda da su gaggauta mayar da Muhammad Bazoum kan kujerarsa ta mulkin farar hula ko su fuskanci hukunci na ƙarfin alburushi. Biyo bayan naɗin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi na mai bincike na musamman da zai bankaɗo sirrin almundahanar da aka yi a babban bankin ƙasa zamanin Godwin Emefiele. Yanzu haka masu tsinkaye sun gano cewa mai bunu a gindi bai kamata ya kai gudunmawar kashe gobara ba. Sabuwar gobara daga kogin siyasa ta barko a majalisar kansilolin karamar hukumar Nasarawa sakamakon wani mummunan hari da aka kai wa mataimakin shugaban karamar hukumar biyo bayan shiga tsakani da majalisar dokokin Kano ta yi kan batun dakatarwar da aka yi wa Awwal Aramfosu. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Kamar yadda bayanai suka gabata a kafafen yaɗa labarai na gida da na ƙasashen ƙetare, tuni majalisar zartarwa ta ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ta gudanar da taro na gaggawa tare da cimma matsaya kan batun juyin mulkin da aka yi a jamhuriyar Nijar, wanda tuni sojoji suka kafa harsashin mulki duk da rabuwar kai da aka samu tsakanin kusoshin siyasar duniya. Wasu na goyon bayan juyin mulkin da aka yi, wasu kuma ba sa goyon baya, wanda haka lamarin yake ga mutanen ƙasar, tunda tun ranar farko da aka samu waɗanda suka yi zanga-zanga suna Allah wadai da matakin sojin, sai daga baya kuma aka samu wasu 'yan ƙasar da su ma suka fito suna nuna goyon bayan su a game da wannan mataki da sojojin suka ɗauka na kifar da gwamnatin ta Muhammad Bazoum. Daga cikin sharuɗa ko matakan da ECOWAS ta gindaya bayan wa'adin mako guda ga sojojin su mayar da gwamnatin demokuraɗiyya saboda yin watsi da saukar Bazoum ɗin da suka yi, har da shirin gudanar da taron gaggawa na hafsoshin tsaron ƙasashen Sahel da su ci gaba da gudanar da shirye-shirye na yin amfani da ƙarfin alburushi wajen dawo da mulkin demokuraɗiyyar tare da rufe iyakokin ƙasar na sama da na ƙasa, sai ko matakin ƙwace duk wasu kadarorin Nijar ɗin da ke waɗannan ƙasashe na ECOWAS. Shin ko yaya rayuwa take a yanzu cikin jamhuriyar Nijar bayan juyin mulkin? Matashi Muhammad Lawal Baushe da ke zaune a birnin Niamey ya ba wa Kowane Gauta amsar wannan tambaya.
To wallahi mazaunan Yamai dai ga mu nan kwanciyar hankali kaɗan, tashi hankali kaɗan. Tunda gaskiya juyin mulkin ga ya kawo muna hayaniya na hita hankali, na hita hankali mutane ba su tsammani. Wallahi tunda dai kaga an yi juyin mulki kuma ana ta yi ma sojawa barazanar da su jaye juyin mulki. Kuma mutane ne wanda suke jama'a mazamna cikin Yamai ba su da horin jini sosai da kansu. Tunda kaga tun an ka juyin mulki, tunda ana ga caca kuce an yi juyin mulki an tsare shugaban kasa, mutane na kishin kishin ga gobe an ka ta ka ƙone musu da bingan su biron su, sun ta za su yin reunion, za su taru juna, an ka ƙone wuri, an ka ƙone musu motoci. Kuma ga gobe an ka zo kuma an ka yi rai Juma'a an ka taru assembly an ka gwada musu sojawa ana bayan su 100%. Kuma jiya an ka ta yi ambasad na Faransa an ka kokkone an ka hohoshe wuraren. Kenan ka gani ko mutanen Yamai kenan gaskiya akwai kwanciyar hankali kaɗan, babu kwanciyar hankali kuma tun da inda ba Allah ya gura mun abin ga an ƙare lahiya ba ne, to akwai matsala. Tun da sojawa su sun riga su juyin mulkin su. Eh, ya hito ya gayyace shi ya juyin mulki. Yanzu dai ga mu dai ciki muna nan gajira koya ne abin zai kare Allah raida.
Muhammad Lawali kenan, mazaunin birnin Niamey na jamhuriyar Nijar. Matakin na ECOWAS dai, kamar yadda ya fito daga bakin shugabanta kuma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, da alama sun fara janyo hankalin wasu daga cikin ɓangarorin mutanen Najeriya. Wasu na cewa idan kura tana maganin zawo wai ta yi wa kanta, hasali ma bai kamata mai bunu a gindi ya kai gudunmawar kashe gobara ba. Shugaban Najeriya dai kuma shugaban ECOWAS Jagaban Bola Ahmed Tinubu a daren Litinin ɗin nan ne ake sa ran zai gabatar da jawabi ga mutanen.
Na Najeriya, wanda kuma jawabin nasa baya rasa nasaba da halin da ƙasarsa ke ciki ta fuskoki da dama, ko dai darasin koyi akan wancan batu na juyin mulkin Nijar, musamman akan alakar halin da jama'ar ƙasarsa ke ciki da irin manufofi da gwamnatinsa ke ɗabbakawa a yanzu. A cewar guda cikin masu tsinkaye kan lamuran siyasar ƙasa da ƙasa, Abubakar Suleiman Addani, matakin yin amfani da ƙarfin soji da ECOWAS ke shirin yi ga sojojin Nijar ba fa zai haifar da alkhairi ba, kuma lamarin zai iya shafar jihohin arewacin Najeriya ne fiye da saura. Don haka wajibi ne gwamnonin yankin su tashi su je su gana da shugaban ƙasa domin haska masa ƙalubalen da ke tattare da matakin da yake shirin ɗauka a ƙarƙashin waccar ƙungiya ta raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, ECOWAS.
Duk abin da ya shafi Nijar, musamman mu arewacin Najeriya, in ka ɗauka tun daga kan Maiduguri, abin da ya kama har Kaduna, ya tafi har Sokoto, waɗannan jihohin na maka jam'i kenan. In ka zuba nan, Katsina tana ciki, Jigawa tana ciki. Mu yanzu dama a cikin rigima muke.
Wace rigima kuke ciki?
To, yan kidnapping ba a yi mana maganin su ba. Yan Boko Haram hayan suna nan. Yau ba za ka iya tashi daga Kano ka ce kana son ka je Zamfara ba lafiya. Mu in shugaban ƙasa yana so ya haɗa kai da waɗancan mutanen su taimaka mana duk a kama yan kidnapping ɗin nan, yawancin yanki mai zauna lafiya, a rubu da wacce rigima ta wata ƙasa. Kuma yanzu a matsayin mu na yan arewa, yanzu ka zo ka ɗauko mana wacce rigimar, har yau ka zo ka haɗa mana da ita da wacce da muke ciki. Da an fara wata fitina a Nijar, in yaƙi ne ya kama, duk yan Nijar gudun hijirarsu arewacin Najeriya za su.
Amma ina ita ƙungiyar ƙasashe na Afirka ta ECOWAS take bayyana cewar za ta gayyato ko kuma wani abu na hargitsi wanda zai shafi wasu ƙasashe, ina su suka gaya maka haka?
Ai taro aka yi a Abuja, shugaban ƙasa a matsayin na wanda yake jagorancin ƙasashen Afirka ta yammacin Afirka na yanzu ya kirawo su akan wannan ku da aka yi a Nijar, cewa su zo su haɗa kai su tabbatar cewa wannan sojoji ba su ci gaba da yin mulki a Nijar ba, su mayarwa da farar hula mulki. Suka yanke hukuncin cewar to sun ba su kwana 15 su dawo da farar hula mulki, ko kuma su su yi amfani da ƙarfin soja.
Amma a matsayinsu na waɗanda suke jagorantar waɗannan ƙasashe, kuma ana ganin su duk demokuraɗiyya ce ta kawo su, shikenan kai so kake kawai su ja bakin su su shiru bisa yadda ake ganin demokuraɗiyyar tana ta samun ci gaba ta kowace?
Mu ba ce su yi shiru da bakin su ba, amma mu ce muka yi a yi amfani da a teburin sulhu a gyara wannan matsala a teburin sulhu, ka a ce za a yi amfani da ƙarfi.
Abubakar Suleiman Adani kenan, guda cikin masu tsinkaye a lamuran siyasar Najeriya. Kamar yadda muka ambata a wasu daga cikin shirye-shiryenmu na baya, matsalolin da suka janyo juyin mulki a wasu daga cikin ƙasashenmu na Afirka, hasashe ya nuna kusan duk suna da alaƙar kai tsaye da yanayin mulkin da gwamnatocin fararen hular ke yi, ko dai ya saba da muradan talakawa ko kuma ya saba da muradan iyayen gijin da suka yi wa waɗannan ƙasashe mulkin mallaka kafin samun 'yancin kai. A nan Najeriya ma akwai waɗanda suka yi ta rubuce-rubuce duk da suna fayyace matsaloli ko ƙalubale da ke tattare da juyin mulki masu alaƙa da mayar da hannun agogo baya, amma dai suna masu kokawa da matsalolin da suke ciki na yau da kullum, har ma wasunsu na cewa mulkin farar hular ko demokuraɗiyya bai yi musu rana ba. Kuma daga cikin matsalolin da ake buga misalai da su har da zancen tsadar rayuwa da a yanzu ana iya cewa ta yi wa talakan ƙasa katutu a dalilin wasu matakai ko manufofin da gwamnatin tarayya ta shimfiɗa masu alaƙa da murginawar tattalin arziki. Ko da a kwanakin nan akwai barazanar shiga yajin aikin sai baba ta gani daga gamayyar ƙungiyoyin ƙwadago da dukkanin abokanansu na gwagwarmaya, waɗanda suka ce sun gaji da gafara sa ba su ga koda ƙaho ba, don haka dole ne a ranar 2 ga watan Agusta mai kamawa su fito kan titunan ƙasar nan domin haska wa duniya cewar talakan Najeriya fa rayuwa yake yi tamkar bai taɓa shakar iskar 'yanci ba. Ko da dai wasu daga cikin kusoshin siyasa da ɗaiɗaikun wakilan majalisar dokoki ta ƙasa suna goyon bayan takawa gwamnatin birki akan matsalolin da suka ta'azzara rayuwar talaka, amma a gefe guda akwai waɗanda suke ganin cewa lallai fa ya kyautu ƙungiyoyin ƙwadago su sake tunani, domin duk abin da haƙuri bai bayar da shi ba, rashin haƙuri ba zai taɓa bayar da shi ba. Cikin kalaman Honorable Yusuf Mai Ayidan Allah na gidan Sardaunan Kano a jam'iyyar PDP, ya ce wai a baya ina mutanen ƙungiyar ƙwadago suke ne? Duk gallazawa talaka da aka yi zamanin mulkin Buhari da shi ma kafin ya hau mulki sai da ya yi zanga-zanga, ba su yi tasa zanga-zangar ba sai yanzu da ruwa ya ƙare wa ɗan kada.
Wai shekara 8 da Buhari ya yi, su suna ina ne? Kuma a tsawon wancan shekara 8 ɗin, duk abin da talaka ya shiga a yau, gwamnatin Buhari da mukarrabanta su suka haddasa, su suka assasa. So duk wanda yake takama shi yana ƙaunar talaka ko yana da kishin ƙasa, yana ina a shekara 8 Buhari ya dinga rashin tausayawa?
Talaka duk abin da talaka ya yi domin ƙarfin gwiwa da yake da shi a kansa, amma ya jefa talakan Najeriya a cikin halin da yake ciki a yau. Wai sai yanzu ne wayannan mutanen za su farka su ce wai sun zo a yi zanga-zanga ta lumana. Tambayar ita ce, da ba sa nan ne? Da ba su san ana yi ba ne wanda ya sa suka shiru sai yanzu za a yi?
Al'umma suna ganin kamar yanzu halin da ake ciki ya fi matsi akan na bayan da kake magana.
Ai sakaci a na bayan shi ya ja na yanzu ya yi gaba. Ko ciwo ne yana ƙarami, in ka yi tattalin yadda zai warke, kullum baya zai yi, amma an ka bar shi ya girma ka zo ka ce kuma za ka warkar da shi, akwai matsala. A nan nake gode ƙungiyar ASUU, Allah ya saka ASUU da alheri. ASUU su ne yan kishin ƙasa. Yanzu da ASUU ne suka ce a fito a yi zanga-zangar lumana, ko ni ma zan fito, saboda ASUU ne suka yi wata 8 ba dan kansu ba, ba dan 'ya'yansu ba, amma da ƙungiyar kwadagon nan, ƙungiyar son zuciya, ba abin da ta yi.
Honorable Yusuf Mai Ayi dan Allah kenan, jigon siyasa a gidan Sardaunan Kano cikin jam'iyyar PDP mai hamayya. Ba wai ga shi kaɗai ba, hatta wakilan al'umma irin su Honorable Abubakar Hassan Fulata da ya ce baya goyon bayan a shiga yajin aikin koyin zanga-zanga, ya ce idan ƙungiyoyin kwadagon suka haɗa kai da su wakilai, to za a iya hawa teburin sulhu tare da kamo bakin zare.
Duk abin da za a yi ya kamata ya su kawo shawara da su, su ne ma'aikatan gwamnati, su ake biyan albashi, a kawo shawarwari ga abin da ya kamata a yi, su ma su kawo shawara ga abubuwan da za kamata a yi dan a rage talauci a ƙasar nan. Za mu karɓi wannan shawarwari a aikin mu. Dokokin da mu muke, alal misali, ba wai doka da mu za mu kawo ba, a'a, kai ma duk kowa ma duk ɗan ƙasa kana da yanci da za ka rubuto doka ka kawo ɗan majalisar ka ka ce kana so a gabatar da wannan dokar, kuma a gabatar da ita.
Amma inda za ku yi hakan a baya da kun yi da tuna ai ba a zo an tsinci kai a wannan matakin ba. Ko a matsayin ku na 'yan majalisa ba ka jin kamar kun gaza ne, ba ku iya warware matsalolin jama'a ba, shi yasa ƙungiyar kwadago yanzu ta shigo gaba?
Ai ba mu taɓa gazawa ba. Wani shawara aka kawo mana, wata kuduri ko wata doka da aka kawo mana 'yan kwadugo alal misali suka kawo wani ba a yi ba?
Yanzu ku kun fi goyon bayan a ci gaba da yin irin wacce tattaunawa da a baya ba ta haifar da sakamako mai kyau ba, maimakon a ɗau matakin da zai.
Tattaunawa ta haifar da wani abu mai kyau. Duk tattaunawa idan an zauna, ai ƙorafe-ƙorafe ne ake gabatar da su, abin da zai yiwu za a yi, abin da ba zai yiwu ba ba zai yiwu ba.
Kada wani ya ce kamar akwai haɗin baki tsakanin ku 'yan majalisa ne fa da gwamnati, ganin kullum abin da ake yi yana azabtar da talaka ne, ku kuma gashi kuna goyon bayan a ci gaba da tafiya.
Ai mu ne gwamnatin, mu ne gwamnatin ai.
To ba ku ɗau matakin da ya warware matsalar jama'a ba. Su ƙungiyar kwadago kuma ku ce ba kwa goyon bayan su.
An ɗauka kuma za a ɗauka. Su kawo shawarar, su kawo me suke so a yi.
Amma bukatun ƙungiyar kwadago a bayyane yake, sun sha fayyace su ga kafafen yada labarai na waɗannan matsaloli duk da aka jefa talaka.
Kamar me? Kamar me? Me bukatun su?
Cewar a shimfiɗa wasu ginshiƙai da za su zama sila ne na warwarewar matsalolin jama'a da tsadar rayuwar nan a ƙasa kafin a zo a ce an janye tallafin man fetur.
Eh, kamar eh, kamar me, kamar me, kamar me?
Matatun mai a durƙushe, ba a ji kun taka rawa don ganin sun farfaɗo ba.
Eh, eh, eh.
Babu ilimi mai inganci, ba a ji kun taka rawa don farfaɗowarsa ba.
Akwai ilimi, akwai ilimi kuma zai.
Lafiya ta taɓarɓare, ba a ji kun taka rawa don duk waɗannan ginshiƙai ne da ƙungiyoyin kwadagon suke cewa ya kamata gwamnati ta samar da maslaha gare su, in suka warware sai a zo a ce za a janye tallafin mai ko a.
Eh, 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 eh. Ai ba za ka iya warware matsalar lafiya a cikin lokaci guda ba. Tsare-tsare ne wanda ake yi na kasafin kuɗi. Nawa ne za a salwantar alal misali wajen harkar lafiya, nawa ne za a salwantar wajen harkar ilimi, nawa za a salwantar. Ai abu ne wanda ake a buɗe. Kuɗaɗen da gwamnati suke samu ba abu ne na ɓoye ba. Wanda duk shekara cikin watan 9 shugaban ƙasa yakan zo a gaban majalisa ya fayyace duk gaba ɗaya abin da ma ake tsammanin za a samu. Dama shi kasafin kuɗi zato ne, in ba samu sai ya za ka yi?
Saboda haka gwamnati ba za ta iya warwarewa al'umma irin waɗannan matsaloli ba kenan.
Za ta warware, dole ba aikin mu kenan mu warware al'ummar matsala, amma abin da ba zai yi ba ba zai yi ba.
To shi yasa nace ba za ku iya din ba kenan, shi yasa kuka ce ba zai yiwu ba.
Za a iya, za a iya, za a yi, za a abin da za mu yi iya ƙoƙarin mu, la iyaka kenan.
Kamar nan da yaushe kake tsammanin warware irin waɗannan matsaloli da ake kokawa?
Nan da shekara 4 wa'adin mu in Allah ya yarda.
Abubakar Hassan Fulata kenan, wakilin ƙananan hukumomin Birniwa da Kiri Kasamma da Guri na jihar Jigawa a zauren majalisar tarayya. Wataƙil domin shawo kan matsalar ne ya sanya gwamnatin tarayyar fara ɗaukar matakin rage wa talakawa raɗaɗi ta hanyar bayar da umarnin raba motocin bas-bas ga ƙungiyoyin ɗalibai na ƙasa baki ɗaya. A cewar mai bawa shugaban ƙasar shawara kan ayyuka na musamman da sadarwa da tsare-tsare Dele Alake cikin wata sanarwa da ya raba wa manema labarai a Abuja. Wannan somin taɓa ne cikin tsare-tsaren da shugaban ƙasar Jagaban ya yi domin rage wa talakawan ƙasar raɗaɗi na janye tallafin man fetur. Baya ga wannan mataki akwai wasu ƙari ma daidai daga zababbu wanda aka rawaito cewar ita kanta majalisar dattijai ta ƙasa tana shirin ganawa da ƙungiyoyin ƙwadago da kuma wakilcin gwamnatin tarayya domin shiga tsakani. Duka da nufin ganin talaka ya samu sa'ida, wanda a cewar masu tsinkaye irin su Shehu Isa Direba, muddin dai shugabanni ba su tallafa wa jama'a da kayan tallafi da gwamnati ta bayar ba, to fa duka yau duka gobe zai iya sanya baƙin Ba auzini ya yi tawaye, kamar dai yadda aka fara gani a jihar Adamawa.
Ɗan Najeriya zai iya haƙuri da komai. An masa azaba ta rashin wutar lantarki ya haƙura, an masa azaba ta rashin ruwa ya haƙura, an masa azaba ta rashin tsaro ya haƙura. Amma ina tabbatar wa shugabanni, musamman gwamnoni, ba wani talakan Najeriya da zai yarda ya mutu yana raye ina ji ina gani yunwa ta kashe shi. Kun ga izina na abin da ya faru a jihar Adamawa, yanda talakawa suka fasa rumbu na gwamnatin jiha suka ɗebi abincinsu. Wannan siginal ce da take nuna muku danjar da take ciki na azaba da ukuba da ake wa talakan Najeriya.
Amma baka ji kuma gwamnatocin suna ba da uzurin cewar gwamnatocin baya ne ba su yi wani tanadi dangane da goban ɗan Najeriya ba aka samu kai a wannan halin?
Ita shari'a tana tuhumar ka ne na abin da yake gabanka, wanda yake kai ne kake da iko a kai. Duka gwamnonin nan babu wata jiha da ba a aika wa manyan kuɗaɗe ba, musamman jihar Kano. An karɓi maɗuɗan kuɗaɗe wanda idan akwai tausayi da jin ƙai ya kamata a ce an je an siyo kayan abinci an karya shi.
Amma a lokacin gwamnatin Ganduje aka karɓi kuɗaɗen?
Wannan watan ba wani jiha da ba a san cewa mai girma shugaban ƙasa ya ɗuro maƙudan kuɗaɗe ba. Ko su gwamnatin tarayya su guje wa bin umarnin Turawa, domin Turawan nan za su kai su ga mahallaka.
Honorable Shehu Isa Direba kenan, tsohon SA a gwamnatin Gandujiya. A ɓangare guda, kamar yadda kuka ji tun a baya, wakilan al'umma a zauren majalisar dokoki suna da rawar takawa wajen warware matsalolin da suka dabaibaye jama'a, wanda kuma wasu daga cikin wakilan suka rabauta da mukaman shugabancin kwamitoci waɗanda ayyukansu suka fi shafar talaka kai tsaye ko akasin haka. A cewar Ali Gyara Hausawa, samun kwamitin tsaro na majalisar gagwaninsa Honorable Garba Ibrahim Diso abin alfahari ne da kyakkyawan zaton kwalliya za ta biya kuɗin sabulu.
Muna gode wa Allah da ya sa mai girma ɗan majalisar tarayya Garba Ibrahim Muhammad Isa injiniya ya rabauta daga cikin mukaman da aka ba a majalisar tarayya, ya samu kujera ta wato tsaro na cikin majalisar dokokin tarayyar Najeriya, ba kamar yadda masoya da 'yan uwa suke ta faɗa cewa ya samu kujerar tsaro ta ƙasa ga baki ɗaya ba. Wannan ba haka ba ne, kujera ce ta tsaro ta cikin majalisar Najeriya, kuma muna taya shi, muna kuma muna fatan alheri, kuma muna godiya ga jama'a na gida da na waje da suke ta waya suna taya muna, suna fatan alheri. Kuma insha Allahu da wannan kujera ta tsaro ta cikin majalisar dokokin tarayyar Najeriya za mu yi ƙoƙari, insha Allahu za mu taimaki jama'ar karamar hukumar Gwale da jama'ar Kano da ma arewacin Najeriya gabaki ɗaya. Kuma muna fata za a yi aikace aikace a ƙarƙashin ta na kawo tsaro da zaman lafiya a majalisar tarayyar Najeriya, wanda shine zai watsu da samar da tsaro a Najeriya.
Matashi Ali Gyara Hausawa kenan, gashin baki na Kwankwasiya a jam'iyyar NNPP. Gwamnatin NNPP ɗin dai, kamar yadda kuka sani, ayyukanta sun fara samun tagomashin ra'ayin mutanen Kano, wasu na yabawa, wasu kuma na kushewa. Wanda a cewar Ilyasu Abba Koki, akwai buƙatar gwamnati ta sake tunani game da matakin da za ta ɗauka akan rumfunan Malam Ƙato.
Shawarorin da muke ta ba mai girma gwamnan Injiniya Abba Kabir Yusuf, zababben gwamnan jihar Kano, akan Malam Ƙato Sakwaya zuwa tashar Malam Ƙato da aka sa wannan jan fenti. Wannan jan fenti da aka sa, mutanen jihar Kano musamman 'yan kasuwa sun bi doka ta gwamnati, kowanne ya kwashe kansa. To amma sun zama abin tausayi. Mai girma gwamna, a dubi lamarin su. Da yawa mutum idan aka ce ya tashi daga rumfarsa, wani wallahi arzikinsa daga nan gurin ya kare. To mai girma gwamna, a dubi 'yan kasuwa tun daga tashar Malam Ƙato zuwa Malam Ƙato Sakwaya, a tabbatar an dawo da wa'annan mutanen domin su ci gaba da cin abinci a wannan gurin, domin gwamnati ce ta 'yan kasuwa, gwamnati ce ta al'umma. Abin da yasa muke ta ba da shawara, wannan gwamnati ce mai karɓar koke-koken 'yan kasuwa da al'ummar jihar Kano, ba gwamnatin awon igiya ba ce irin waccan da aka yi. Wannan gwamnati ce wacce nake ganin in mun ba ta shawara tana karɓa. To mai girma gwamna, a jikan wa'annan 'yan kasuwa, a dawo da su domin su ci gaba da neman abincinsu. Kuma wannan tasha ta Malam Ƙato da ta rage, tabbas ya ishe su. A ɗauki tashar da aka tashi Allah Zero a mallaka su kansu wa'annan 'yan union domin a ci gaba da gudanar da harkar transport. Kuma a yanzu ƙarƙashin gadan nan ma yawanci ya koma tasha, ana lodi a gurin. Kaga wannan ci gaba ne. To mai girma gwamna, don Allah a dubi kukan al'umma.
Matashi Ilyasu Abba Koki kenan, ɗan siyasa a Kano. Nan gaba kaɗan za mu je ga dambarwar siyasar ƙaramar hukumar Nasarawa da aka ce saɓanin ra'ayi ya janyo yi wa mataimakin shugaban ƙaramar hukumar Rotse wai da ƙyar ya sha kuma fishin kaza ya huce a kan dami. Amma kafin haka, bari mu leƙa siyasar 'yan kasuwar Dawanau da suke shirin gudanar da zaɓen sabbin shugabanni. Aminu Samba Bacirawa daga ƙungiyar 'yan riɗi na wannan kasuwa ya leƙo yana bayyana rashin gamsuwarsu a game da aikin wani kwamiti da ya ce tsohon shugaban kasuwar ya kafa.
Ina kira ga mai girma shugaban kasuwar Dawanau, Alhaji.
Muttaka Isa da ya tsaya tsayin daka a yi zaɓen Allah da Annabi. Wannan kwamiti da tsohon shugaba ya kafa ba mu gamsu da shi ba, kuma baya cikin tsari na jadawali na zaɓe.
Wani zai ce idan aka ji wannan kalaman da kake, wani ba za a kalla ba ko kamar tun yanzu ka hango rashin nasara ne kuke furta irin wannan kalaman.
Muna kira ga Alhaji Abubakar Sadiq ɗan gaske da Alhaji Isu Barau da Alhaji Sama'ila Maru da Alhaji Ɗan Liti Turmandanya da Alhaji Ɗan Lami Dausayi da Alhaji Hassan Labaran, iyaye ne su a kasuwar Dawanau, da Alhaji Muttaka Isa da shi kansa mai kalwa, cewa wannan zaɓe Alhaji Anas Habib su al'ummar Dawanau suka ɗauko kuma shi zai ci zaɓensa. Na haka muna kira ga al'umma cewa musamman hukumar Kwamas ta zo ta shiga wannan zaɓe domin mu ba mu gamsu da wannan ba. Idan kuma ba haka ba za a dara ƙungiyar, kowa zai ɗauki kasafinsa, amma ba za mu lamunta ba.
Amma wannan zancen dara ƙungiya wani ba zai ba kamar ko kuna nema ku haifar da tashin tashina a kasuwa.
Ba abin da zai haifar da tashin tashina illa a tsaya a adalci.
Aminu Samba Bacarawa kenan, ɗan kasuwar Dawanau na ƙungiyar 'yan riɗi. Da wannan ne kuma za mu je ga siyasar da ta kacame a majalisar kansilolin ƙaramar hukumar Nasarawa, wadda tun bayan dakatarwa da aka yi wa Honorable Awwal Aramfosu ake ta samun cece kuce game da sahihancin dakatarwar da kuma yiwuwar ci gaba da motsawar aiki a wannan ƙaramar hukuma. Har ma aka ce dole sai majalisar dokokin jiha ta nazarci lamarin tare da sanin ɗaukar matakin da ya dace. Bayan kammala zaman da majalisar dokokin Kanan ta yi, mun ji wani taro da magoya bayan dakataccen shugaban Awwal Arambosu suka yi domin yin addu'ar rabuwa da sharrin magauta ga gwaninsu, tunda dai majalisar ta yi watsi da wacar dakatarwa, har ma kuma sun raka ciyaman ofis cikin sakatariya ya ci gaba da aikin jama'a. Kuma a wannan lokaci ne Honorable Aramfosu ya ce sara da sassaƙa fa ba zai taɓa hana gamji toho ba.
Yau kusan shekarar mu 3 muna wannan mulki. Duk abin da suka fito suke korafi a kan shi, me yasa ba su yi korafi a baya ba sai yanzu? To wannan shine yake nuna cewa hasada ce, ana baƙin ciki da Arambosu. Ba Arambosu bai ɗau wannan kujera ya sa taka ba. Mun sani ko san da aka ce in zo in takarar cewa nake da zaɓa mana abin da ya fi alkhairi.
Gaskiya ne.
Ba ta gabana tun da aka fara wannan abin, ba ranar da ban yi bacci ba sai ƙarfe 1 rana nake tashi. Saboda baya gabana wannan abin. Na tayi na sallah asuba ko ma nake da bacci. Abu ne guda ɗaya, ƙaramar hukumar Nasarawa jagori sun saba da gima da junansu. Dole in ka zo ka yi rigima da wani, ka yi rigima da wani, ni kuma ba a ɗabi'a ta bace. Na zo na rungumi kowa da kowa, wanda wasu kuma ba sa so, kuma ba su isa sani na rigima da wani ba. Wannan shine yake musu ciwo. A yau in na sauka daga kujerar nan, wallahi wallahi ba na regretting. Saboda haka duk abin da za su yi su je su yi.
Sai dai kuma a yayin da Honorable Awal Aramfosu ke wannan magana, shi kuwa shugaban masu rinjaye a majalisar kansilolin karamar hukumar ta Nasarawa, Honorable Sale Kwamanda, cewa yake kada fa a ruɗi tunanin talakawa, majalisar dokokin jiha bata yi watsi da matakin da suka ɗauka ba, illa dai ƙudurinta na yin bincike.
Majalisar kansiloli idan suka zartar da wani abu na dakatarwa, to dama ai su suke da haƙƙi su dakatar, amma ba majalisar dokoki ne dama za su zo can ba ta kansiloli su dakatar ba. Shine idan muka yi, mu kuma hakkinmu ne mu kai musu. A matsayin su na iyaye ba su yi hukunci kai tsaye ba, sai suka ce sai sun ji ɓangaren shugaban karamar hukuma, sun ji mu da muka dakatar da shi, mu faɗi hujjojinmu. Saboda haka nan take aka yi kwamiti. Abinda muke sa rai shine wannan sati ɗin da aka ce daga shine za a yi hukunci, shugaban karamar hukuma za su tabbatar mana in Allah da ya tafi a bisa adalci, saboda duk hujjojin da muka zo da shi, kamar yadda muka bi wannan right channel din. Shi fa wannan shugaban karamar hukuma, ina gaya miki, an nemi ma a zauna. Akwai ɗaya daga cikin jagororinmu na karamar hukuma, an kira shi ya zo a zauna da shi, ya ki zuwa. To yanzu muna jiran matakin da majalisar dokoki za ta yi. Majalisa kuma ta dokoki ta karamar hukumar Nasarawa, muna da hanyoyi guda uku: muna da EFCC, muna da ICPC, muna da anti corruption. Mun haɗa takardu da lauyoyi, za mu karɓi haƙƙoƙinmu da sauransu.
Honorable Sale Kwamanda kenan, shugaban masu rinjaye na majalisar kansilolin karamar hukumar Nasarawa. Wataƙil rashin samun fahimta kan wannan cin karan buƙata ya sanya mataimakin shugaban karamar hukumar, wadda a baya aka maye gurbin Aramfusu da shi, wato Honorable Ma'aza Abubakar Adamu, ya fuskanci fushin wasu 'yan tamori da suka farwa ofishinsa biyo bayan wancan motsi da majalisar dokokin Kanan ta yi a yau, wanda a cewar Honorable Ma'azu da ƙyar ya tsira da rayuwarsa, bayan kuma ba shi ya karzo man ba, rataya aka bashi.
Na je ofis, na je zan shiga ofis, na ga 'yan sanda mota mota da 'yan daba mota mota da tsohon shugaban karamar hukumar Nasarawa a Wula Aramfoso da abokinsa Rabi Baba na Begu sun ɗebo 'yan daba da motocin 'yan sanda sun zo nema na, ba su ganni ba, sun je sun shiga ofis ɗina, an farfasa min ofis, an kakkarya min kujeru, an kakkarya min tebura, duk wani abun amfani na cikin ofis ɗina an farfasa shi, an kakkarya shi, sun kwashe min kayayyaki na tas da ke cikin ofis.
Maya aka yi kasan su ne suka sa aka yi maka wannan abu?
Su suka shiga Local government kuma su suka shiga da su.
Me tabbacin ka su?
Tabbaci na, Rabi Baba na Begu ya zo ya yi shira, ya ce za su shiga local government, za su ga wanda ya saya hana su. Saboda haka ina kira ga mai girma gwamnan jihar Kano, gwamna mai adalci, da a ceci rayuwata. Yanzu rayuwata tana cikin wani hali, ban san yadda zan yi ba. Rayuwar gidana tana cikin wani hali, an je an ragargaza mun ofis. Saboda haka mai girma kwamishinan 'yan sanda, a kamun ɗauki, ba da kowa a harkan nan. Kuma ba ni na dakatar da shugaban karamar hukumar nan ba, kansuloli ne suka dakatar da shi, amma su saboda kansuloli suna da gata, ba wanda ya taba su, saboda ni ba da gata shine aka yi mun wannan abu. Akwai barna a karamar hukumar nan ba ta faɗu ba, an yi barna a wula a Ranfoso, ya yi barna a cikin karamar hukumar Nasara.
Honorable Mu'azu Abubakar Adamu kenan, mai riƙon shugabancin ƙaramar hukumar Nasarawa. Duka dai a dambarwar wannan majalisa, shi ma mataimakin bulaliyar majalisar kansilolin Honorable Isa Muhammad Service, mun ji shi ɗauke da sabuwar sanarwa akan dakatarwa da suka yi wa shugaban su na majalisar kansilolin Honorable Musbahu Ahmad.
A yau mun yi zama da kansiloli, sannan mun yi zama da dukkan wani mai ruwa da tsaki na ƙaramar hukumar Nasarawa. Daga yau mun dakatar da Honorable Musbahu Ahmad daga shugabancin majalisar kansilolin ƙaramar hukumar Nasarawa, mun maye gurbinsa da Honorable Hamisu Ahmad Agogo bisa samunsa da laifukan haɗa fitintunu sannan da fitar da sirrin gwamnati.
Honorable Isa Muhammad Sabis kenan, kansilan mazaɓar Giginyu kuma mataimakin bulaliyar majalisar kansilolin ƙaramar hukumar Nasarawa.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Ma sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin da dukkanin abokanan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawal Alhatu da Umma Suleiman, Ibrahim Ishaq dan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.